حب الصحابة كلهم لي مذهب، ومودة القربى بها أتوسل، ولكلهم قدر على وفضائل، لكنما الصديق منهم أفضل. وأقول في القرآن ما جاءت به آياته فهو الكريم المنزل. وأقول قال الله جل جلاله والمصطفى الهادي ولا أتأول. وجميع آيات الصفات أمرها حقا كما نقل الطراز الأول.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى أزواجه وذريته وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara haɗa fuskokinmu a wannan rana ta Lahadi, wanda ya daidai da 18 ga watan Jumadal Ula, shekara ta 1447 bayan hijira, wanda hakan ya dace da 9 ga watan 11 shekara ta 2025 miladiya. Zama na 12 cikin ci gaba da karatun wannan littafi na Hiqbatun min Tarikh, wallafa shehun malami a Sheikh Uthman al-Khamis hafizahullah. Idan yan uwa suna tare da ni, mun fara karatu a tamhid bi'thatul rasuli sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ce fi yawmil ithnaini, a ranar Litinin ne, athaniya ashara, 12 ga wata, min Rabi'il Awwal, na Rabi'il Awwal, imtanna Allah, Allah yayi ni'ima, tabaraka wa ta'ala, tabaraka ay kasurat ko kuma kasura khairuhu, alkhairinsa ya yawaita, wa ta'ala kuma ya ɗaukaka, alal bashariya, Allah wanda alkhairinsa ya yawaita, girmansa ya ɗaukaka, a wannan rana ta 12 ga watan Rabi'in al'awwal, Allah ya yi ni'ima alal bashariya, ga 'yan adam ajma'a baki ɗayansu, bi wiladati sayyidil bashariya, ta hanyar haihuwar sayyidil bashariya, shugaban 'yan adam baki ɗayansu. Wannan maganar ga ta a cikin littafin a Sheikh Uthmanul Khamis, ya ce sayyidil bashariya, shugaban 'yan adam. Muhammad Nasiruddin Al-Albani, Allah ya masa rahama, a cikin littafinsa Sifatu Salatin Nabi ya gangaro yana magana akan attahiyya da salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan tahiyya, sai yake bayani na cewa salatin da ake yi a wannan guri shine salatul Ibrahimiyya. Sai tattaro hanyoyi da salo da lafuzuzzuka na wannan salati, sai yake yin maganar cewa babu wata hanya ingantacciya da wannan salati ya zo da lafazin sayyiduna. Babu ta inda aka yi ruwayar salatul Ibrahimiyya da lafazin sayyiduna Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, babu. Kawai Allahumma salli ala Muhammad ne, babu sayyidina. Maɗatai saboda zalunci da shari da ƙarya irin ta ɗan bid'a, a cikin littafinsa Awasimul Ummatul Muhammadiyya, sai ya ware guri guda yewa Sheikh Nasiruddin Al-Albani ƙarya, ya masa sharri, yewa Ahlus Sunna ƙarya, ya musu sharri. Ya ce wai Nasiruddin Al-Albani, Ahlus Sunna Sun ce annabi ba shugabansu ba ne, ba ƙarya ne, ba za a ce mar sayyiduna ba. Kaga shi cewa yayi a wannan a lafazin salatin bai zo da sayyiduna ba, sai ce ai mun ce ma gaba ɗaya mu annabi ba sayyiduna ba ne, ba shugabanmu ba ne. To kana koma kuma littattafan Nasiruddin Albani, in ya zo muƙaddima sai ka tarar yana cewa Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kaga ashe ba ta aka yi ba a cewa annabi sayyiduna ba, a'a, a lafazin wannan salatin bai zo da sayyiduna ba, kuma ba za a ƙara ba, wanda ya ƙara ya yi bid'a. Allah ya sa an gane. To yanzu gashi ɗaya daga cikin ahlus sunna ne a littafinsa ya ce bi wiladati sayyidil bashariya, da haihuwar shugaban 'yan adam. Allah ya sa an gane. To a wannan rana ne Allah ya yi wa 'yan adam ni'ima da haihuwar shugaban 'yan adam. Wa hadiha, kuma mai shiryar da albashariya. An aka ce albashariya ana nufin humanity, duniyar 'yan adam. Wa hadiha, annabi ne mai shiryar da ita. To yanzu ya za mu daidaita wannan? Allah ya ce masa innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Ba kai kake shiryar da wanda kaga dama ba. Ga kuma mala nan gurin ya ce wa hadiha, annabi Muhammad shine mai shiryar da mutane. Sai malamai suka ce ai alhidaya iri biyu ce. Akwai hidayatu tawfiqin, akwai hidayatu irshadin wa bayanin. Hidayatu tawfiq ta Allah ce shi kadai. Allah ne ike iya datar da kai ka karɓi gaskiya. Hidayatu irshadin wa bayan, ita kuma manzan Allah yana yin ta, shine yayi nuna ma me daidai, yayi ma bayani na me daidai. Shi yasa Allah ya ce litubayyana linnasi ma nuzila ilaihim, kayi dan kai wa mutane bayanin abin da aka saukar musu. To wannan bayanin da shiryar da su zuwa ga, nunar da su zuwa ga me daidai, ita ce shiryar wadda annabi yake yi. Amma bayan annabi ya yi bayani ya nuna me daidai, to Allah shine yake iya datar da kai ka karɓi wannan daidan. Shine da Allah ya ce innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Akan me ma an Allah ya gaya wa manzon Allah wannan? Shine lokacin da yayi bayani wa baban Ali dan Abi Talib, Abu Talib, yayi mar bayani, yayi bayani, kaga ya shiryar da shi hidayatu bayanin wa irshad. Yayi bayani, yayi bayani, aikinsa kenan manzon Allah. Shi kuma Allah bai yi masa hidayatu tawfiq ba, bai datar da shi ya karɓi da'awar ba. Sai ya mutu ba mumini ba, sai abin ya damu manzon Allah, ya shiga cikin rashin jin daɗi, saboda yanda Abu Talib ya nuna masa soyayya, ya ba shi kariya, yi kaza ya kaza, yau ya mutu bai da la ilaha illallah. Kuma annabi ya san illa man atallaha bi qalbin salim ne. A lahira an je in kai ba musulmi ba ne, ko waye kai, ko ɗan waye, ko baban waye kai, wuta za ka ji. Wannan sai ya damu manzan Allah. To sai Allah ya gaya wa manzan Allah, ai ba kai kake shiryar da wanda ka ga dama ba, Allah ne yake shiryarwa. Ba mu ga dama mun shiryar da shi ba, don me za ka damu kanka a bazzancan? Allah ya sa an gane. Yanzu mun gane. Kada ai ana cewa Muhammadul Hadi, a cikin laƙabin Muhammad ana cewa Alhadi, a cikin sunayen Allah ma akwai Alhadi. Gwargwadon wannan bayanin da nema za ka gane bambancin sunan Allah Alhadi da kuma bambancin sunan manzan Allah Alhadi. Waccan hidayatu tawfiqin ne, wannan kuma hidayatu irshadin wa bayan. Matsa malam ya ce wa huwa Muhammad, shine Muhammadu bin Abdullahi dan Abdullahi bin Abdul Muttalib dan Abdul Muttalib Al-Hashimi.
Bahashime ne, al-Qurashi, kuma ba Quraishi ne, sallallahu alaihi wasallam. Salati da amincin Allah su tabbata a gare shi. Wulida yatimal abi, an haife shi yana maraya. Waye al-yatimu? Huwa allazi mata abuhu qabla al-bulugh, shine wanda babansa ya mutu kafin ya balaga, shine al-yatim, maraya wanda uwarsa ta mutu, ko da da cikinsa wata 9 ta mutu, aka ɗauke shi da gudu aka kai shi asibiti, aka yi CS, aka ciro shi, ba maraya ba ne. Allah ya sa an gane. Ƙarewa kenan. Idan wahainiya ce babarsu, ka san ita sai ta mutu ɗanta yake zuwa duniya, to in dai babansa yana nan ba maraya ba ne. Amin. Haka kuma wanda ya kai shekarun balaga, shi ma ba maraya ba ne. Ka san sai ga yanzu wani shekararsa wajen 47 ya zo yana roƙonka, ka taimaka min, ni maraya ne. To ba maraya ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam wulida yatimal abi, an haife shi yana marayan uba. Me marayan uba? Mahaifinsa ya rasu. Wa asha ba'da sadisati yatimal ummi wal abi. Wa asha, annabi ya rayu, ba'da sadisati, bayan shekaru 6, yatimal ummi wal abi, marayan uwa da uba. A nan wajen ya ce ma marayan uwa da uba. Marayan uba, e haka ne fi shar'i wal urfi. Marayan uwa kuma yana ma magana ne a al'ada, haka ake faɗa. Amma a shari'a mutuwar uwa ba maraici ba ne ba, saboda wanda zai ɗau nauyinka da cinka da shanka da kaza kaza shine uba. In ya mutu shine ka zama maraya. In yana nan ko uwa ta mutu, ba ka zama maraya ba. Haƙƙi ne akan haƙƙinka ne a kansa ya nema ma wata uwar da za ta kula da kai. Haka kuma in ka kai shekarun balaga, dama aiko yana raye, in ya ga dama sai ya koro ka ƙofar gida ya ce haza firaku baini
Saka.
Na ‘yan taka. Haka wasu malaman fiƙihu suka ce. To kaga yaushe zaka kuma bayan ka balaga, dama bayan an ‘yanta ka, kuma ka ce kai maraya ne? Kaga ashe ya kamata mu zage dantse wajen bin iyayenmu da girmama su. Ashe dai fa suna mana fa kirki ba, kusan duk a cikin bonus muke fa. Ko ba gane ba? Shekarar ka wajen 30 a gida kake ɗaukan girki, duk a bonus kake. Amma saboda rashin mutunci, da babanku zai ga wata 5,000 a hannunka ya ce ba ni 3,000, sai ga ya fara sosa ƙiyara, wallahi baba abokina ne ban ajiya. Ƙarya yake kuma, in Allah yadda sai ta zubi. Wa asha ba'da sadisati yatimal ummi wal abi, iz ta inda mata abuhu, mahaifinsa ya rasu, wa huwa fi batni ummihi, annabi yana cikin mahaifiyarsa mahaifinsa ya rasu. Kuma mun tattauna wannan da kuko yawa da sabanin malamai akai. Wa matat ummuhu, mahaifiyarsa ma ta rasu, wa huwa fi sadisati min umrihi, annabi yana ɗan shekara 6 a shekarunsa. Ba shi sa aka ce ma bayan shekararsa 6 ya rayu babu uwa babu uba, amma kafin shekara 6 ya rayu babu uba sai me? Sai uwa. Alam yajidka yatiman fa'awa wa wajadaka dallan fahada. Allah ya ce kai Muhammadu, ba mu same ka ba kana maraya muka taimake ka muka karfafe ka, ba mu same ka ba ba ka da addinin da kake kai muka ɗora ka akan addinin musulunci, muka baka annabta da manzanci. Eh, Allah ya isa ya gura wa guranta wa kowaye, saboda kowa bawan Allah ne. An gane?
Fakalafahu jadduhu Abdul Muttalib. Fakalafahu, sai ya ɗau nauyinsa, ya ɗau kuna ya tsallake ni? Eh? Fakafalahu, ni me nake cewa? To, fakafalahu, sai ya ɗau kafalatu, sai ya ɗau nauyinsa, jadduhu kakansa Abdul Muttalib. An san kakansa ai ko? Shine Muhammadu bin Abdullahi bin Abdul Muttalib. To yanzu babu baban, sai koma hannun mahaifiya. Shekara 6 ita ma sai ta rasu. Yanzu sai kakan sai ya ɗauke shi, shi ma sai ya riƙe shi. An gane? Walakin nahu, sai dai shi Abdul Muttalibi mata, shi ma ya mutu ba da sanatai, bayan shekara 2. Kenan annabi yana ɗan shekara na 8, sai shi ma ya mutu. Fakafalahu ammu, sai baffansa ya ɗauke shi ya riƙe shi, ɗan uwan mahaifinsa kenan, shine Abu Talib. Abu Talib baban Aliyu ɗan Abu Talib. Kuma annabi ya rama wa Abu Talib abin da ya mar, dan shi ma ya riƙe Aliyu bayan shi ɗin ya mutu. Shi sa annabi ya ce ba wanda ya mana ni'ima sai da muka sakanka masa in banda Abubakar. Shine har yanzu yana bin mu bashi. Ko ba gane ba? To ai ba ba Abubakar yaya aura ba. Shi kuma ya bayar. Sannan abin da Abubakar ya ringa yi malam, in fa annabi ya ce a taimaki addini, dukiyarsa yake ibuwa gaba ɗaya izo izu biyo manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa wata ran annabi yana bayani, ice ai masu azumi za su shiga aljanna ta ƙofa kaza, masu sadaka za su shiga aljanna ta ƙofa kaza, masu kaza. Allah annabi yana ta jero ibadu, yana bayanin ƙofofin da aka ware special na masu wannan ibadar za su shiga ta ciki. Ina jin ni da kai tunaninka wannan aiki ne ya fi sauƙi na riƙe shi don nema in shiga ta wannan ƙofar. Shi kuma Abubakar tunani yake, is it possible wani duk ya shiga ta cikin ƙofofin nan? Annabi yana gama bayani yace ya Rasulallah, akwai wanda zai iya bi ta cikin ƙofofin nan gaba ɗaya? Annabi ya ce ƙwarai kuwa, wa anta minhum, kai ma kana cikin wanda za su shiga ta kowace ƙofa.
Ba da lada.
Ko gane? To Abubakar ke.
Saka.
Amin. Walamma balaga sallallahu alaihi wasallam, yayin da manzo Allah tsira da aminci su tabbata gare shi ya riska ya kai al-arba'ina, shekara 40 min umrihi, na shekarunsa, ba'asahu Allahu mubashiran, sai Allah ya turo shi yana mai bushara ga wanda suka yi imani da Allah, wa nadhiran, kuma mai gargaɗi ga wanda suka fanɗare wa Allah. Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi iznihi wa sirajan munira. Haka Allah ya ce. To Allah sai ya turo shi mubashiran wa nadhira. Faqama, ya tsayu bi risalatihi, da saƙon da aka turo shi da shi, khaira qiyamin, mafi alkhairin tsayuwa. Ya tsayu har sai da ta kai an tambayi Aisha radiyallahu anha, wai me ɗabi'un manzon Allah? Ta ce khuluquhul Qur'an, ɗabi'unsu shine Qur'an, ɗabi'arsa kawai Qur'ani. Sai da ya zama na saƙon da ya zo da shi kai ka ce ya narke ne a jikinsa, a kansa kawai yake rayuwa, sallallahu alaihi wasallam. Amin. Wa ballaga, ya isar da ma amarahu bihi rabbuhu, ya isar da abin da ubangijinsa ya umarce shi da shi. Allah ya ce fasda bima tu'mar, mai da hankali Muhammadu, kai ta Bayani, ka mai da hankali akan abin da aka umarce ka. Kar ka damu da munafukan cikin gida da na waje. Kar ka damu da manyan arna da ƙanana. Kar ka damu da wanda ya taimake ka ko ya taɓar da kai. Mai da hankali wajen isar da saƙon Allah.
Ba da lada.
E, za su zage ka ya Muhammadu, su ce ka raba kan al'umma, ka zo da sabon addini, ka cika zafi, ka ce wai a bar alloli 360 a da guda ɗaya, wannan ai raina hankali ne. Duk za su gaya ma, ka rabu da su, ka mai da hankali akan abin da yake gabanka.
Na'am.
Haka Allah ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma manzon Allah ya mai da hankali. Shine malam ya ce ya tsayu haƙiƙanin tsayuwa wajen isar da abin da Ubangijinsa ya umarce shi, ayyuballighahu, ya isar da shi. Liyukhrijan nasa min adh-dhulumati. Me manufar liyukhrijan nasa? Dan ya cire mutane min adh-dhulumati, daga dufai na kafirci, ila nuri, zuwa ga haske na me?
Na'am.
Na tauhidi da imani.
Ba da lada.
Allah ya sa ana gane. Sallallahu alaihi wasallam. Kaga ashe manufar ba shine samu wani abun duniya. Shi yasa Annabi Shu'aibu da yayi wa'azi, ya ce ni fa ba ca ne ku biya ni ba, lada na yana gun Allah, ni fa kawai bayanin saƙon Allah nake. To da haka suke, ba zuwa suka ku biya su ba, su dai su isar da saƙon Allah. Haka kuma malamai na gaskiya su ma haka suke, wanda suke al'ulama warathatul anbiya.
Na'am.
Suna isar da saƙon ne ba don ku biya su ba. In kuka da gane ba don ku biya su ba ne, to za ku hutashe da kanku, ko ku zage su ko ku yabe su. Ibn Hazmin ya ce gara ma ni dai ku zage ni da ku yabe ni. Allah ya sa an gane. To kaga nan za a gane ka ce ya yi zafi bai yi zafi ba, kai ka biyo.
Gaske.
Shi dai ba ya yi bayani ba illa iya abin da ya imani da shi. Ana tare da ni?
Ba da lada.
Mu matsa.
Na'am.
Yawwa. Malam ya ce fa'adahu kubara'u qaumihi. Fa'adahu, suka yi adawa da shi, suka ƙi shi, kubara'u qaumihi, manyan al'ummarsa, mutanensa, manyan masu kuɗi, ka gane, masu mulki, ‘yan boko, masu mulki na gargajiya da na boko, duk sai sun ƙika. Duk wanda ka ga yana da'awa, masu mulki ba sa faɗa da shi, masu kuɗi ba sa faɗa da shi, ko ba gane ba ne, manyan 'yan boko ba sa faɗa da shi, manyan gari ne ba sa faɗa da shi. Ku gaya marƙarya yake.
Ba da lada.
Ya koma, akwai matsala a wani guri.
Gaske.
Ba fa ni na faɗa ba, za ku ga wanda ya faɗa.
Na'am.
Fa'adahu kubara'u qaumi, manyan al'ummarsa suka ƙi shi, wa azau, suka cutar da shi. Ya ku malamai da ɗaliban ilimi, ku san hanyar da kuka biyo. Dole sai an ƙi ku, dole sai an cutar da ku, gwargwadon yadda aka samu dama. Wani ya zage ka, wani ya ma sharri, wani ya ma kaza, wani ya ma kaza. Wani kawai wucewa za ka yi ga munafukai, kawai ya zage ka kawai. To sai sun cutar da kai in dai ka yadda annabi kake. Wa azauhu, suka cutar da shi, wa azau man tabi'ahu, suka cutar da wanda ya bi shi. Wannan yana ƙara tabbatar ma in dai za ka yi sunna da gaske, sai an cutar da kai. Kuma kar ka zaci ‘yan kaɗan ne za su cutar da kai, mafi yawa su za su cutar da kai. ‘Yan kaɗan ne za su kasance tare da kai. Minan nasi wa azauhu man tabi'ahu, kai wa azau man tabi'ahu minan nasi, suka cutar da duk wanda ya bi shi sallallahu alaihi wasallam na mutane. Wannan kuma haka hanyar take. In dai kai malami ne magajin annabi da gaske, In dai kai Ahlus sunna ne na gaske, to dole sai an cutar da kai. Allah Maɗaukakin sarki yana faɗa a suratul Hashir, ya ce wa ma arsalna fi ƙaryatin, ba mu taɓa aika wani ɗan aikenmu zuwa wata alƙarya ba, min nadhirin, ba mu taɓa tura wani mai gargaɗi ba ya je ya gargaɗi ga wata al'umma, illa ƙala mutrafuha, face sai masu jin daɗi, ‘yan gayun wannan al'umma, masu kuɗinta, imperialist ɗin wannan al'ummar, capitalist ɗin, mutrafuha kenan, bourgeoisie ɗin na wannan al'umma, sai kaji suna cewa inna bima ursiltum bihi kafiru, mu ba mu yadda da abin da aka turo ka da shi ba, mu mun kafirce, ƙarya ne, ba za mu yadda ba. Allah ya ce illa qala mutrafuha, duk wanda yake rayuwa fitara cikin jin daɗi. To bari nuna ma wani abu, ka san wannan ayar na ta yi naso ta shiga harkan malamai. Ka lura malamin da za ka ga yana ai an yi zafi, a daina matsa, a ringa lallaba, ka kalle shi yana cikin mutura kuha, masu jin daɗi, ya tara kuɗi malam, ya luwai-luwai, yana shiga manyan motoci, ga wani ƙaton gida. Ka gane? Saboda haka duk sanda kuka zo za ku yi wata magana yake ganin za ku jawo musu matsala, tunaninsa a fidda shi daga wannan gidan a kai shi prison, a fidda shi da ga esinsa a kai shi gurin DSS. Ko ba gane ba ne ba? Haka kawai ga kaji a firinji da lemon kwali kusa, a je a tsare shi ana bashi mai da yaji. Ko ba gane ba? To amma shi kuwa malamin da ike dama ɗan zuhudu ne da warau, gurasa yake jiƙawa ita haka. Kuna kama shi kuka kai shi gurin DSS, dole ku ba shi shinkafa da taliya da miya, shi ba ruwansa. Ɗakin DSS ya fi nasa kyau, shi da tiles da katifa da kaza, shi kuma akan tabarma yake kwana, ba ruwansa. Abin da ya gane na Allah da annabi shi zai faɗa, saboda baya cikin mutura kuha. Shi isa ai su kansu maɓarnata daga cikin salon da suke bi na karya malamai da ɗaliban ilimi, in suka ga malami jajirtacce ne wajen faɗa da ɓarna, ko ɗalibin ilimi jajirtacce ne, zai ga kai wannan fa in ya girma da matsala. Suna zuwa jikinsa sai su nuna wa malam, ai harkoki suna birge mu, muna ganin yadda ake da'awa, Allah ya saka da alkhairi, mun zo ne mu taimaka. Shi kuma yana ganin eh, za a taimaki da'awa, abin da yake gabansa ke. Sai su ɗan ringa ba shi kuɗi, sai su ringa ba shi kuɗi. In ya saba da kuɗi, ya fara jin daɗi, baya son daɗin nan ya tsaya, sai su fara cewa mala amma fa sai an ba a hankali kaza da ake. Shi kuma in ya ga za su raina ma hankali, in ya tuna kuma fa in ya kifa wasu khairatu za su daina zuwa, malam sai ga ya fara warware abin da da ya daɗe yana saƙawa. Sai ka ji yana cewa dama ma da muka ce rubutu a bid'a ne lokacin muna yan zafin kai ne, ai carbi ma lokacin muna yan zafin kai ne, saboda yanzu yana cikin mutura kuha.
Ba da lada.
Amin. Shi yasa za ga malamai magabata ba sa yadda kai in suka ga kafiya zuwa gurin masu mulki ma suna kai. Akwai malamin da kawai za su tashe shi daga aiki, hujjar sai su ai an gan shi yana zuwa wajen mai mulki wani, kawai shi isa ba ma za a saurare shi. Wai kun kwa gane? Mu ci gaba.
Ba da lada.
Malam ya ce wa qad, kuma tabbas, tabi'ahu aqwam, waɗansu mutane a hakan fa sun bi shi, sun yi imani da shi, waɗanda ba'u duniya, suka kasa duniyarsu a fefe, suka siyar da ita. Me farashin? Washtarau al'akhira, suka siyi duniya lahira da duniyarsu.
Duniyarsu suka ɗauke suka miƙa wa Allah, ya ba su lahira subhanahu wa ta'ala. Wannan kuma yana nuna ma lalle wanda fa zai bi annabi da gaske dole sai ya siyar da duniyarsa an biya shi da lahira. Shi isa ka je ka karanta muƙaddima ta Riyadus Salihin, ka ga irin maganganun da Imamun Nawawi ya akan zuhudu. Dole ne malam ka guji duniya, dole ne malam. In dai daɗin duniya da miƙe ƙafa kake so, in ana maganar Ahlus sunna kar ka zo wajen. Ko da a ranka kana ganin sunna ce akan daidai, to ka yi gefe kawai, ka yi shiru. Allah ya sa an gane. Amma in dai za ka zo a yi tafiyar da kai, a yi kira zuwa ga kan hanyar manzon Allah, sai ka haƙura da duniya gaskiya. Idan ka san ba za ka iya haƙura da duniya ba fa, kafa ka ɓata kanka lokaci ba, tun yanzu ba ka samu wani layin fa. Allah ya sa an gane. Ka kalli abin da ake gaya ma, sun siyar da duniyarsu, Allah ya biya su da lahira. Haka Allah ya ba mu labari a suratul Tauba. Wannan kuma yana ƙara nuna ma wannan shine sha'anin annabawa da manzanni da duk wanda suka bi su. Kuma wannan yana nuna ma hanyar annabawa da manzanni wanda ita ce sunna, babu wanda ike iya rayuwa a kanta sai jarumi namijin gaske, ba kowane talala kuwa, sai khiyara zaɓaɓɓu a cikin al'umma. Malam ci gaba da yi mana bayani, ya ce wa jahadu, wa'annan wa'anda suka yi imani da annabi suka yi jihadi fi sabilillahi saboda Allah, bi amwalihim, da dukiyoyinsu, wa anfusihim, da rayukansu, suka baza rayuwarsu saboda wato ainihin addinin Allah. Wa nasarullaha, suka taimaki Allah. Wani zai iya taimakon Allah ne? Eh? Allah ya ce mai yuqridullaha qardan hasana, wa zai ba wa Allah rance-rance mai kyau. Da ikya Yahudawa bulkumaye ne jahilai, wai sun zaci wai Allah yana so ka kama rancen 10,000 ko rancen 3,000 zai yi wani abin da ita. Sai suka ce Muhammadu ashe kai Allah naka ma talaka ne ma, ma rance yake nema. To kaga anan ma za a iya samun wani ba wani lodin da yake lodance.
Ba da lada.
Ya zaci wai wa nasarullah suka taimaki Allah, Allah kenan bai da ba zai iya wani abu ba sai suka taimake shi. A wa nasarullah ay wa nasaru dinallahi, suka taimaki addinin Allah, wa rasulahu da manzan Allah, suka taimaki manzan Allah wajen isar da wannan da'awa. Qala ta'ala, Allah yake cewa lil fuqara'il muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim. Lil fuqara, ɗaya daga cikin malaman tafsiri ya ce abinda ake nufi da lil fuqara ana nufin kayi mamaki na al fuqara, waɗannan talakawa, almuhajirina waɗanda suka yi hijira, allazina ukhriju min diyarihim, waɗanda aka kore su daga gidajensu. Garin Makka kenan, arna suka kore annabi da sahabbai, wa aka fidda su min diyarihim daga gidajensu, wa amwalihim da dukiyoyinsu, ko dukiyoyinsu ba a bar su sun ɗauka ba, za a baza ku. Yabtaguna fadlan min Allah, sun yi wannan hijira ne suna neman falala daga Allah, wa ridwana da yaddar Allah, wa yansuruna Allah, kuma sun yi wannan hijira ne don su taimaki addinin Allah, wa rasulahu da manzon Allah wajen isar da saƙonsa. Allah ya ce ula'ika humus sadiqun, waɗannan su ne as-sadiquna fi imanihim, masu gaskiya a cikin imaninsu. Kaga yanzu a cikin sahabban annabi ai akwai almuhajiruna, akwai al'ansar. To yanzu malam ya mana maganar almuhajiruna. Ula'ika humus sadiqun, waɗannan Su ne masu haƙiƙanin gaskiya a cikin imaninsu. Wastamarra fi da'awatihi, annabi ya ci gaba a cikin da'awarsa, salawatullahi wa salamuhu alaihi, salatan Allah da amincin Allah barkatai su tabbata ga manzon Allah. Annabi ya ci gaba da da'awa zuha a 13 sana. Zuha ana nufin diwala, tsawon 13 sana, tsawon shekara 13 yana da'awa. A shekara 13 nan a garin Makka ba abin da annabi yake kira zuwa gare shi sai zuwa ga tauhidi. Tauhidin da yanzu har a cikin wasu malamai na Ahlus sunna ba sa so a karantar da shi. Sai su ce ai tauhidi yana kawo rikici, yana kakaza. Shine abu na farko ake abin da ake fara karantar da mutane ke. Ba su da tauhidi, ka karantar da su tsarki da yadda za su yi sallah, aikin banza kake, kana ɓata a kanka lokaci. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam da zai aiki Mu'az garin Yemen ya je da'awa, sai ce da shi awwalu ma tad'uhum ilaihi shahadatu Allah ilaha illallah. Abinda zaka fara karantar da su tauhidi, shahadatu Allah ilaha illallah. Sai annabi ya ce in suka yi ma da'a a nan, suka kaɗaita Allah, tauhidinsu ya tsaya. Sai ce sai kuma ka sanar da su an farlanta musu salloli biyar. Kaga kenan ashe tauhidi gaba yake da me? Da sallah. To kuma babu wani aiki a musulunci kuma da yake gaba da sallah. To kaga ashe abu na farko tauhidi. Shi yasa shekara 13 farko gaba ɗaya fa da'awar da annabi gaba ɗaya da'awar shekara 23 ne. Gaba ɗaya a shekara 23 nan, shekara 13 farko kawai tauhidi yake kira zuwa gare shi, shi yake karantar. Shekara 10 ƙarshe kuma ya haɗa da tauhidi da koya wa mutane ibada. Aka ci gaba. Irin su annabi Nuhu kuwa shekara 950 yana karantar da tauhidi. Kai kana nan wai kai malami ne na sunna, ba ka da wani littafi ƙwaya ɗaya da ka karantar na tauhidi. Wallahi tallahi, wa'ancan wanda suka shiga cikin mutura kuha ɗin ai da haka suke.
Gaskiya ne.
Akwai wanda in ka ɗaga shi ka zazzage shi, ka cokan ɗinsa dubunnan littattafan tauhidi da ake da su, bai taɓa karantar da ku ɗaya ba. Kai wani lalataccen fa risala idan zai karantar sai ce a tsallake farkon, saboda gurin tauhidi a tsallake a tsallake.
Kiyaye.
Kawai an ban mutane sun zama mushrikai ma. An ban mutane sun zama mushrikai. Mutum zai waɗi ya kirawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zai ɗau wasu kaya masu nauyi ko zai tashi da kyar sai ka dace ya Rasulallah. Wannan fa shirka ce ba, shirka ce. Saboda lokacin da zaka tashi da kyar ɗin nan ai ɗauki kake nema, wanda ka kirawo shi kake nema ya kawo ma ɗauki. Waye yake kawo ɗauki? Amma yujibul mutarra iza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ardi a ilahu ma Allah. Dama akwai wani abu roƙo ba Allah ban ji Allah. To amma fa faɗar wannan ma fa da matsala fa, akwai wanda ba zai iya faɗa ba. Ya ce ma ba a roƙon kowa sai Allah, a ba zai iya faɗa ba. Saboda me? A zauna lafiya. Wai a zauna lafiya. Sai a ce wai ba ka son manzon Allah. Wai in ka ce ba a roƙon kowa sai Allah, to wai ba ka son manzon Allah. Allah ya sauke.
Amin.
Mu ci gaba. Wannan fa wai a taƙaice yake ba mu da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wai me ya faru? Annabi ya rayu bayan an turo shi da annabta da manzanci shekara 13. Lokacin yana ɗan shekara nawa kenan? Na'am? 53.
Mu ringa gane a wasu abubuwa. Yanzu wani kawai zai tambaye ka, wai shekara annabi nawa ya yi hijira ne? Sai ka tuna ya turo shi da annabta da manzanci shekara 40, ya shekara 13 a Maka sannan ya hijira, sai ka ce mara 54. An gane? Yawwa. Malam ya ce hatta amarahu Allah, har kuma bayan shekaru 13 na a Maka ana kira zuwa ga tauhidi da aƙida, sai Allah ya umarce shi bil hijrati, yayi hijira ilal Madinati, zuwa garin Madina. Kaga bayan shekara 13 nan sai aka ce hijira zuwa garin Madina. To daga nan da ya hijira kuma duk surar da aka saukan masa sunanta madaniya. Ko da ya zo ne yana cikin garin Makka aka saukan da ita, kamar yadda da ya zo aikin hajjinsa na bankwana, ai yana tsaye a Arafa aka saukar mar da al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. To dai ita wannan ayar madaniya ce, ba ana kallon wai a ina ike tsaye ko zaune lokacin da aka yi wahayin ba ne, a ana kallon yana zaune a wane gari ne. Lokacin da yake zaune a garin Makka, duk surar da aka saukar mar, ko da ya fita ya je Ta'if ne sai aka saukar mar da ita, ba za a zo a ce Ta'ifiyya ba ce ba, a'a Makiyya ce. Haka kuma ina Madina, ko da ya fita ne yana Tabuka aka saukar mar da ita, ba za a ce Tabukiya ba ce ba, a'a madaniya ce. Allah isa an gane. Haka kuma in yana zaune a Madina ya zo Makka sai aka saukar mar da ita, ba za a ce Makiya ba ce, a'a madaniya ce. To idan ka ɗauki Ƙur'ani ka ɗebo surorin Makka, za ka ga kawai ragargaje mutsiyata ake. Ana bayanin suwa na arna ne, suwa na ne ‘'yan aljanna, suwa na ne muminai, in fa an mutu suwa na ‘'yan wuta ne. Shi yasa ni na fi jin daɗin su. Kara ɗaya kawai tas karatun yake fita. Ko malamai ka ɗebi tafsiransu da na rubutu da na baki, za ga ba a tsawaitawa a makiya ma, saboda ba ruwan Allah in an zo maganar tauhidi. Kawai zai gama kai ɗan kai fa arni ne, dan wuta ne, kawai a karanta kawai shi ke. Annabi Allah ya umarce shi bil hijrati, ya hijira ila Madinati, zuwa garin Madina, allati wadda ita garin Madina nawwaraha Allah, Allah ya haska ta tabaraka wa ta'ala bi rasulihi, da manzansa. Da Madina sunanta almadinatu kawai, da annabi ya koma Madina sai aka ce da ita almadinatul munawwara. Kaga waye ya haska ta? Allah. Da waye haska ta? Waye fitila? Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi iznihi wa sirajan munira. Kai fitila ce fa mai haske ya Muhammadu. To da wannan fitilar Allah ya haska duniya, musamman garin Madina, sallallahu alaihi wasallam. Wallahi mun fi su san manzan Allah, kuma mun fi su sanin ya ake yaban manzan Allah da abin da har arne ba zai karyata ba. Amma ka zo kana kwaso ƙarya kana yaban annabi da shi, yara ƙanana suna dariya kawai. Kaga na rashin hankali ne, ai su kansa ma kai. Ana ganewa? Nawwaraha Allah tabaraka wa ta'ala bi rasuli. Allah madaukakin sarki ya haska ta da manzansa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa hajara ma'ahu ashabu, sahabbansa su ma suka yi hijira tare da shi. Wa'annan sahabban nasa da suka yi hijira tare da shi su ne suwa? Al-ansaru ko al-muhajiruna? Al-muhajiruna. Wa tarakul amwala, malan suka bar dukiyoyinsu, wal aulada suka bar ƴaƴaye, wa dura suka bar gidajensu, duk saboda wa? Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da Allah ka raya ka yi tunani, gidanka da kake ciki, gidanka na kanka, da ƴaƴanka da matanka da kaza, a ce yanzu kawai za ka zara jiki daga kai sai kayan jikinka, guziri ma don kar a gane na abinci sai a hanya ka samu, za ka zara jiki ka fita, ka tafi wai kenan har abada dan Allah.
Wani ko kayansa.
Wani ko kayansa ba zai bari ba, ko ba gane ba.
Wa'annan mutanen fa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zaka samu wani ya zazzage su, ya dura musu zagi, kuma wai shi ya kalle ka ce ma wai yana son annabi, sai ka rasa to shi ta ina zai fara son annabi. Wa zalika fi sabilillah, malai ya ce duk wannan fa saboda Allah tabaraka wa ta'ala suka yi. Walamma wasala ila almadinati, yayin da annabi ya isa garin Madina, din mun karanta da ku hijirar annabi ko da abin da ya faru da ma har inda ya sauka a wajen Ummu Ayman ne ko wace ce, wadda ita ce ta fara ce masa Mubarak. In an ce ma Muhammad laqabin Mubarak, to ita ta fara gaya wa annabi, inda ya samu wannan takurarriyar mutsatsiyar ramammiyar akuya wadda ko tafiya ba ta iya, an batta a gida saboda ba za ta iya tafiya a je kiwo da ita ba, kuma budurwa ba ta taɓa haihuwa ba. Annabi ya ce yaya kuna da nono ne da za a sha? Suka ce babu, an fita da dabbobi. Iga akuya ya ce to waccan fa? Suka ce a wannan kuma da za a samu nono a jikin wannan ba. Annabi ya ce ku kata. Annabi kawai ya wanke hannunsa malam, idafa akuyan ne ya ringa tatsan nono.
Manya.
Sai da annabi aka sha nono ya ban musu, ya ce wannan kuma kwa.
Manya.
Malam duk ba sa faɗo ma wannan fa karamomin su hatta ga zuci suke gaya ma.
Ƙara lafiya.
A awahu ahluha, awahu suka taimake shi, ahluha mutananta wa Madina, mutanen Madina suka taimake shi, wa nasaruhu, ko kuma ka ce awahu suka agaje shi, ahluha wa nasaruhu suka taimake shi, wa azzaruhu suka karfafe shi wajen isar da saƙon Allah. Shine Allah madaukakin sarki yake cewa wallazina awaw wa nasaru, da kuma waɗannan wa'anda suka wato agaje shi suka taimake shi, Allah ya ce ula'ika humul mu'minuna haqqan, waɗannan su ne mumine na gaskiya. Allah ya ce lahum maghfiratun wa rizqun karim, suna da wata gafara mara iyaka da arziki na karamci, shine aljanna. Kaga wannan ya nuna ma gaba ɗaya sahabban annabi al'ansar na Madinan nan kaf ‘yan aljanna ne, in ji Allah. Ci gaba.
No.
Malam ya ce wa adun nasa, ba ya yi mana maganar almuhajirun da suka bi shi ba, ya yanzu kuma ya mana maganar al'ansar da suka taimake shi. To wannan almuhajiruna wal ansar ɗin ka haɗe su guda. Sai malam ya ce wa adun nasa, suka yi adawa da mutane, kullahum baki ɗayansu, li ajlihi sallallahu alaihi wasallam, saboda manzan Allah. Suka yi adawa, suka ƙi mutane, suka yi gaba da mutane don wa? Don manzan Allah. To wannan ita ake cewa aƙidar alwala'u wal bara'u. Duk maƙiyin Allah, maƙiyin manzan Allah, ka ƙi shi. Maƙiyin Allah da manzan Allah na farko mushriki, wanda yake take mar baya saura ƙiris ya tadda shi ɗan bid'a, wanda yake bin bayansa fasiki mai aikata kaba'ir zunub, mazinaci, ɗan luwaɗi, ɓarawo mai saba wa iyayensa, duk wa'annan ka ƙi su, ka ji haushinsu gwargwadon laifinsu da ƙinsu ga Allah. Za ka ƙi mushiriki fiye da ɗan bida'a, za ka ƙi ɗan bida'a fiye da fasiki, za ka ƙi fasiki. Don me kake ƙinsa? Don shi ba kyakkyawa ba ne? Don bai baka kuɗi ba? Don kai ba haushe ne shi inyamuri? A'a, saboda ya ƙi Allah, ya ƙi manzan Allah. Saboda Allah ya ce ya yi yaƙi, saboda manzan Allah ya ce ya yi yaƙi, saboda Allah ya ce ya bari ya ƙi bari, manzan Allah ya ce ya bari ya ƙi bari, don wannan za ka ƙi shi. To wannan ibada ce, ita ce ƙashin bayan addinin musulunci. Shine abin da ya sa Annabi Ibrahim ya fice ya fi sauran annabawa banda manzan Allah, ya zama Khalilur Rahman. Kuma shine annabin da Allah ya kalli annabinmu, ya kalle mu, Allah ice mu yi irin addininsa. Wattabi'u millata Ibrahim hanifa. Dole a ki mabarnata. Amma ga mutum wai ya je wai ya haɗa kai wai da shi da Kiristoci, ya haɗa kai da 'yan ƙur'aniyun, ya haɗa kai da suwani, wai su ake a zauna lafiya. Shi kuma wancan ya zo ya haɗa kai da 'yan izala, da mu kenan ko?
Ba da lada.
Ya je ya haɗa kai da suwani, wai a zauna lafiya. Duk wanda suka yi haɗin kan nan gaba ɗaya ƙarya suke. Ahalus sunnan da aka zo gurinka da sunan haɗin kai ka karɓe su kuma wai a haɗin kai, in dai ka gamsu sunna ita ce gaskiya, abin da suke kai ba daidai ba ne ba, to ƙarya kake, dole ka ƙi su. Ku kuma da kuka zo kuka haɗa kai da Ahlus sunna, in dai kun yarda sufanci shine gaskiya, sunna abin da kuke cewa izala ko wahabiyanci ko kaza ɓata ne, to ƙarya kuke, dole ne ku ƙi mu, saboda mun ƙi Allah, mun ƙi manzon Allah. In dai da gaske akan ɓata muke. Amma da yake abin duk ƙarya ce, shi yasa 'yan siyasa sai su kalli malamai sai su ce musu, Allah kuma masallatan ku ai duk kamfanin nukan ku ne, saboda abin da suke gani kenan. Ta za a yi ni na je na bar APC na koma PDP, kun zage ni kun ce wai buƙata ta nake bi, shi yasa nake ta canza jam'iyya, ku kuma ina ganin ku kuna maja, ni ku hana ni maja. To kaga su sahabban manzon Allah suka ki duk wanda ya ki manzon Allah, suka ki duk wanda ya ki wa manzon Allah da'a. To shine kuma wata shubha shi ma da wani malami ya taɓa faɗa. Ku shikenan ba wata lokacin da ranku yake ɓaci sai lokacin maulidi, lokacin da ake farin ciki da haihuwar manzo Allah. Wai wanda ya wannan magana kuma wai Ahlus sunna. Kaga watakila ko dai son zuciya ko bai gane karatun ba. Mu idan an zo ana maulidi in muka ji haushi muna bambami, dan Allah muna jin haushi ne kawai dan yau ne ranar haihuwa annabi shi yake ba mu haushi? Abin da yake ba mu haushi muna gani ne wasu sun canja addinin annabi Muhammad, sun zo suna yin abin da bai ce a yi ba, kuma ya ce duk abin da ba shi ya ce a yi ba da sunan addini ba daidai ba ne. Wannan ne yake ɓata mana rai, ba wai a nan ko muke zuwa ka kalli ba malam a nan wajen ya ce a 12 ga watan Rabi'ul Awwal Allah ya yi wa 'ya'yan Adam gaba ɗayansu ni'ima. Haka ashe muna jin daɗi da ranar, muna farin ciki da ita, amma za a tare a yi biki, za a yi kaza, nan ne gurin rigima. Annabi bai ce ba, bai sa ba, kuma tsan Allah da masu yin maulidin nan tsakani da Allah da su da mu, waye ba mu ce ba sa yi ba, amma su waye aka fi samun masu yin azumin ranar Litinin a cikinsu? Mu ne. Kaga kenan duk sati ranar, a duk sati ranar in ta kewayo muna tuna ta da bautar Allah. Amma ka zo mutum ya wannan magana, kuma wanda yake jahili ne zai ga kuma fa haka ne, ko ni wallahi da jahili ne ni zan yadda in ce ah kuma fa haka ne fa, ja za a yi an zo ana murna rayuwa annabi, kai kuma ranka ya ɓaci kai ta masifa. Kai ba sa son annabi wallahi, ƙarya su. Kuma da yawa haka aka fitar da mutane, kuma wani ma zai ce gashi dan cikin su ma ya faɗa. To amma dan Allah ranar ce take ba mu haushi? A'a, saba wa annabi ne ke ba mu haushi. To wannan alwala'u kenan. To za mu ji kuma albara'u. Malam kai albara'u kenan ko? Za mu ji kuma alwala'u. Duk wanda ya saba wa Allah ka kishi, wannan imani ne. In dai za ka ga mai saba wa Allah, mai saba manzo Allah yana saban Allah kuma baka ji komai ba, ƙarya kake, baka da imani. In ka ga karuwa sai ka ji haushinta, saboda ita ba kyakkyawa ba ce, a saboda tana saba wa Allah. Sai ka ga wani abokinka baya bin iyayensa, sai ka daina abuta da shi, kana jin haushinsa. Wai wani me yasa ka daina kula da a kai ko mutum ba fasiki ne ba kai, ba fa ka bin iyayenka, ni na ruwana da kai. To wannan imani. Amma kana da wani aboki dan iska ne, babarsa ta ce zo ka kai niƙa, na zuwa na zuwa, ya gudu, to ka daina kula shi, ba mutumin kirki ba ne.
Mu ci gaba. Malam ci gaba da magana, ci gaba da bayani, ya ce wawa saul muhajirina, suka yi wasici wa almuhajirin, bi ma'ana bi amwalihim, da dukiyarsu, wa durihim, da gidajensu. Me ake nufi suka yi wasici? Su al'ansa, sahabban annabi na Madina, yanzu ba annabi ya yi hijira ba, ya taho shi da sahabbansa sun taho wajensu, to sai shi wato su mutanen Madina sai suka sadaukar da dukiyarsu da gidajensu ga annabi da sahabbansa da suka biyo shi. Shine wawa saul muhajirina bi amwalihim wa durihim. Bal malai ce kai, ai ba maganar dukiyarsu ma da gidajensu ba, wa azwajihim, da matayensu. Ka kalli tsananin kishi irin na Balarabe. Larabawa fa ana tada gari fa saboda mace ɗaya ma, a tashi yaƙi mana, ai ta kashe-kashe saboda wata mata guda ɗaya. Kai wani ma ba wai wani abu aka yi matar ba fa, kawai baitun waƙaye na gazal. Kawai wata mata 'yar kabila kaza ya baitun waƙa ya siffanta halittarta, kawai za su ce kai 'yar tamu, yaƙi ya ɓarki. To amma ka kalli sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wannan tsananin kishin lokacin da ake maganar 'yan uwantaka, ukhuwa islamiyya, ba sa kallanta, suka sadaukar musu da matayensu. Ta wace hanya? Fakanal ansari, sai kasance sai ga wani ba ansari, allazi lahu zawjatani, wanda yana da mataye wato ainihin guda biyu, allazi lahu zawjatani, mai mata biyu, ya qulu lil muhajiri, sai ga ya samu wani a muhajir, sahabi wanda ya hijira, sai ya ce da shi ikhtar, ka zaɓa, ayyuhuma shi'ita, wadda ka fi so a cikin mata na guda biyu, utallikaha, ni kuma zan sake ta, fatatazawwajaha, ni kai kuma ka aura. Allah, wannan wace irin soyayya ce? Mu sau nawa ne wanka zai aure, ya aure ta biyu, ta uku, ba zai iya sakan ma ko ɗaya ka aura ba. Kai mana, kai ko ɗaya ba kai ba, kana yawo a gari. Wallahi ba zai iya sakan ni ma ba zan sakan ba. A mu faɗa kanmu gaskiya, mu san fa sun fi mu ba. Ka san matsayinka. Eh, yaro, tsaya matsayinka, kan zancen 'yan duniya ya ruɗe ka. Ci gaba. Allah madau malam ya ce Allah ma yana cewa wallazina tabawwa'u dara, da kuma waɗannan waɗanda suka sadaukar da addara. Addara ana nufin almadina, suka sadaukar da garin Madina, wal imana, ana nufin wa qad amanu, kuma sun yi imani, min qablihim, kafin su, ana nufin min qabli maji'il muhajirina, tun kafin muhajirun su yi hijira su dawo garin Madina, dama mutanen Madina sun yi imani. Da suka yi hijira suka dawo garin Madina kuma sai mutanen Madina suka sadaukarwa da wato ainihin almuhajiruna garin Madina ɗin. Yuhibbuna man hajara ilaihim, suna son wanda ya hijira ita ko zuwa gare su, su mutanen Madina kenan. Wala yajiduna fi sudurihim haja, ba sa ji, wala yajiduna, ba sa ji, fi sudurihim, a cikin kirjinsu, ana nufin a cikin zuciyarsu, hajatan, wani kaikayi ko hassada, mimma utu, dangane da abin da suka bawa almuhajiru. Kaza akwai wanda zai ma kyauta, sai bayan ya ma sai kuma da na sani ma ban bashi ba wallahi. To su ba su haka, in suka bayar malar ransu ɗaya sun bayar ke. Allah ice wannan ba Allah ne yake magana. Wa yu'thiruna ala anfusihim, kai suna fifita waninsu a kansu, walau kana bihim khasasa, Ko da suna buƙatar wannan abu. Abin da ake nufi, in ya zo ya ce ma zaɓi ɗaya a cikin matan nan naka, a cikin matan nan nawa, ashe akwai wata ita ce take wanki, ita take bin sa sau da ƙaban, ya ce zauna ta zauna, tashi tashi, ɓace ɓata za ta ɓace. Ita kuwa waccan dama fitinanniya ce kawai da yana zaune da ita ne zaman haƙuri, babanta yake jin kunya, amma da tuni ya sake ta. Kawai da ya ce ka zaɓa, sai ka zaɓi mai kirkin nan, to wallahi kawai zai sake ta kuma ba zai ji komai a ransa ba. Wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Kaga ai ya kusanta ita waccan, amma da ka zaɓe ta zo zai fifita buƙatar ka akan tasa, ya sakan ma ita ka aure. Haka muke. To daga nan za ka gane a ina matsalar mu take. Ba fa su Tinubu ba ne matsalar. Su Tinubu kawai sainin suka yi wa matsalar, suka buga mata su kan, amma mu muka jefa kanmu a halin da muke ciki. Wa man yuqa shuhha nafsi, Allah ya ce wanda ya fi ƙarfin son zuciyarsa na rowa, fa ulaika humul muflihuna. To irin wa'annan su ne kubutattu a gurin Allah ranar alkiyama. Malam ya ce wastamarra nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi ya ci gaba fi da'awatihi, a cikin da'awarsa, hatta shamilatil jazirata kullaha, har sai da da'awar manzon Allah shamilat ta mamaye aljazira, yankin Larabawa, kullaha baki ɗaya, ila an ja al-yawma, har aka zo ranar da wannan rana al'azim mai girma, allazi fataha Allahu bi li rasulihi, wanda Allah ya buɗi a wannan yini ɗin ga manzansa, ya buɗe masa mai Makkatal Mukarrama. Kaga Makkatal Mukarrama can kuma Madinatul Munawwara. Allah ya buɗe mar Makka. Malai na wani ishara ne zuwa ga Fathu Makka. Mun tattauna a Fathu Makka da ku da abubuwa da suka faru. Wa dakhala ahluha fil islam, mutanen Makka suka shiga addinin musulunci. Wa danat ba'da zalika al jaziratu al arabiyya kulluha li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Daga wannan lokaci jaziratul Arab gaba ɗaya ta dawo hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ba'da 23, bayan shekara 13, shine wa ba'da 23 sana min ad-da'wati wal jihadi, bayan shekara 23 min ad-da'wati, na da'awa, wal jihadi, da jihadi. Da Allah ba mun karanta jihadi da annabi ya ringa ba?
No.
Jihadi can da can da can. Amma can wasu shekaru na jiyo Nuru Khalid Nura Yanya a Taraba yana cewa wai duk ƙarya ne, annabi ba wani yaƙi ne, duk ƙarya ne. Yanzu kaga irin su Badr, Suratul Anfal ta yi maganarsa, Suratul Muhammad ta yi maganarsa, a Tauba an yi maganar Badr, su Hunain, ko ba gane ba, an yi maganar su a Tauba. Ya ce duk ƙarya ne. Yanzu wannan ba ƙarya ta Qur'ani ba ne? Kuma jira yake wai sai mun ce mar kafiri. Malam ya ce bayan shekara 23 cikin da'awa da jihadi saboda Allah, ja alƙadar, sai kaddara ta zo, al-mahtumu allati la budda anha, wadda ba wanda ya isa ya kauce mata, al-musaddiqu, kaddara ta gaskiya, liqauli al-musaddiqu kai wadda take gazgatawa, liqaulihi ta'ala, da faɗin Allah madaukakin sarki, wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila qalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu shakirin. Allah ya ce wa ma Muhammadun, Muhammad fa ba kowa ba ne ba illa face rasulun, ɗan aiken Allah. Me ake nufi da Muhammadu ba kowa ba ne? Bi ma'ana ba Allah ba ne. Illa rasulun, face ɗan aiken Allah ne.
Me isa za ka fassara wa ma Muhammadun, Muhammadu ba kowa ba ne, da cewa ana nufin ba Allah ba ne? Saboda da aka ce ba kowa ba ne, sai kuma aka ba shi wani matsayi wanda matsayin Allah ne kawai gaba da shi. To kaga kenan ashe wanne matsayi aka kore mar? Matsayin da yake sama da ar-risala shine a ya sunansa matsayin Allah. To wa ma Muhammadun, Muhammadu ba kowa ba ne illa rasulun, face dan aiken Allah. Sannan a ɗabi'ar Allah subhanahu wa ta'ala, in zai maganar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, yana yin ta da tausasawa, ana ganewa, da jin kai a cikin magana. Karkace yana yi da girmamawa. Kaga wasu mahaukata haka suke faɗa, wai yana yi da girmamawa. Girmama manzo Allah ibada ne. Sai ka ce Allah yana yi da girmamawa, yana bauta manzo Allah kenan. Sai dai wataƙila in ka ce yana yi da girmamawa, kana nufin yana yi da mutuntawa da karrama manzon Allah. Allah isa an gane. Yawwa. To amma me isa a nan Allah ya yi maganar haka ma? Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Sannan me yasa duk yanda sahabbai suke girmama manzon Allah, lokacin da Abubakar annabi ya rasu ya zo ya hau mumbari, da ya tashi faɗar annabi cewa ya man kana ya abudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata. Wanda yake bauta wa Muhammadu, to Muhammadu ya mutu. Ina girmama annabi in sun zo yin magana da kirari a gare shi da kaza, me yasa bai yi ba a lokacin? Saboda lokacin da kake so ka nuna wa mutane Allah shi kaɗai ne abin bauta, Allah gaba yake da kowa, a wannan maganar ba a raɓa sunan wani tare da kirari a gare shi. Allah kaɗai za a yi wa kirari a lokacin, wanda za a kore bauta daga gare shi kuma haka za a ambace shi gaya. Saboda idan ka zo kana ƙoƙarin nuna Allah kaɗai za a bautawa, kuma a daidai lokacin kana kirari da yabo ga wani Allah, to ina alhamdulillah, yabo gaba ɗaya da kirari na Allah ne. Sai dai an ware gefe yanzu ba maganar Allah ake ba kuma, sai kuma a ce babu wani kuma kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai a gaya ma duk kalmomi na yabo da girmamawa wanda ba su kai a kai shi matsayin Allah ba. Allah isa ana gane. Yawwa. To shi isa za a ga a gaɓoɓin da Allah yake so ya nuna ma Allah fa shine Allah, to duk wanda zai ambata za ga baya wani daga kafa. Shi yasa a nan Allah ya ce wa ma Muhammadun, Muhammadu fa ba komai ba ne illa rasulun, face dan aiken Allah, kad tabbas khalat sun gabata min qablihi, kafin shi din ar-rusul, wasu manzannin. Kaga ashe me yake so ya nuna ma? Shi ba zai mutu ba, dan ba Allah ba ne shi. Sai Allah ya ce afa in mata, to idan Muhammadu ba Allah ba ne, dan aiken Allah ne, kuma a sunnar 'yan aiken Allah suna rayuwa su mutu, dan kafin sa wasu sun zo duk sun mutu. To me abin mamaki yau in an waye gari shi ma in ya mutu? Afa in mata, yanzu idan ya mutu, au kutila, ko wani ta'addanci ya kashe shi, ku muminai in qalabtum, sai ku juya ala aqabikum, ku ja da baya da baya, ku daina yin addini, ku ce shikenan an kashe annabi kun daina addini. Sai Allah ya ce to shikenan, wa may yanqalib, duk wanda ya juya baya ya daina musulunci, ala aqibaihi, ija da baya da baya, falan yadurra Allah shay'a, ya sani ba ba zai cutar da Allah komai ba, Allah baya buƙatar komai a wajen ku. Wa sayajzillahu shakirina, da sannan Allah zai sakan kawa masu bauta a gare shi ta hanyar bauta masa shi kadai. Malam ya ce wa ka'annama azlamatid dunya, lokacin da wannan haƙiƙa ta zo cewa annabi ba zai mutu, da ya zo ya mutu, sai malam ya ce Wa ka'annama azlamatid dunya, kai ka ce duniya gaba ɗayanta ta yi baki. Inda hazal hadis, yayin da wannan mai afkuwa ta faru, aljalal mai girma. Wa kaifa la yakunu kadhalika, to taya ma wannan tashin hankali da ɗimuwa ba za ta faru ba yayin da annabi ya rasu? Wa rasulu sallallahu alaihi wa sallama ya ƙulu, bayan manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi yana cewa, idza asaba ahadakum musiba, idza idan asaba ahadakum ya samu ɗayan ku musibatun wata musiba, in wata musiba ta same ka, in ji manzon Allah, kuma musibar ya kawo ta da nakira, kowace irin musiba ce, kana ganin an shiga wani gari, an tashi gari, an kashe mata da yara ƙanana, an tarwatsa gari, wannan ba musiba ba ce? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ka tsinci kanka a wata musiba, falyadhkur, to mutum ya tuna musibatahu bi, ya tuna musiba da jarrabar da aka yi masa a kaina. Me musiba da jarrabar da Allah ya yi mana akan manzon Allah? Ɗauke mana shi ne. Yanzu wannan abin da ake yi ana ta rigima, wannan ya ce an zagi annabi, wannan ya ce sharri aka yi, wannan ya ce wani ɗan bida'a ne, wannan ya ce wani ɓatacce ne, wannan ya ce kaza ne, a yi ta rigima, duk fadan annabi baya nan. Duk da annabi yana nan ba za a yi ba. Idan kuma kai annabi ya declare ɗinka wanted, rana sai ta riga ka faɗuwa wannan. Sai ka riga rana faɗuwa kai. To amma kaga saboda baya nan muka watsi, wannan ya ce wannan kafuri ne, wannan ya ce wannan arni ne, wannan ya ce wannan makiyin annabi ne, ai ta faɗa, wata rana ɗau makami ma a zub da jinin juna, kamar yadda za mu gani har sahabbai sashin su ya yaƙi sashi, aka yi ta kashe juna, duk saboda babu manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Kaga musibar mai girma ce. Shi sa annabi ya ce to duk musibar da ka shiga ka tuna wannan, fa innaha a'zamul masa'ib. Ɗaukar raina da Allah ya yi daga tsakaninku shine mafi girman musiba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Walam yusibil alam, malam ya ce gaba ɗaya halitta bata taɓa gamuwa da musiba ba, munzu khalaqa Allahu al-khaliqata, tunda Allah ya halicci halitta, bi musibatin, da wata musiba, a'zama min musibati mauti rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wadda ta kai girman musibar mutuwar manzon Allah. Tun daga kan annabi Adam har a tashi kiyama ba wata musiba da halitta ta taba gani kamar musibar rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin da ya gabata mun yi hudubobi har guda huɗu a kansa, series na hudubobi tun daga jinyar manzon Allah zuwa rasuwarsa sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ce fa hazihi Fatima, zai buga mana misalai ne yadda musulmi suka tsinci kai a ciki. Yace fa hazihi Fatima, yanzu ga ta nan Fatima ce, bintun Nabi sallallahu alaihi wasallam, yar annabi sallallahu alaihi wasallam. Lamma mata sallallahu alaihi wasallam, yayin da ya rasu tsira da aminci tabbata a gare shi, qalat, sai ta ce, ya abata ajaba rabban da'a. Ta ce ya kai can mahaifina, ajaba ya amsa kiran rabban Ubangijinsa da'a da ya kira shi. Ka san Aisha ta gaya mana, annabi ya gaya musu, babu wani annabi manzo da yake mutuwa sai an ba shi zaɓi. Aisha ta ce yana kwance a ƙirjina sai na ji yana cewa ilar rafiqil a'ala, ilar rafiqil a'ala. Ta ce sai na tabbatar da an ba shi zaɓi, ya zaɓi ya koma ita gurin Allah. To shine Fatima ma ta ce ajaba rabban da'a. Fatima ta ƙara cewa a'a, ta ƙara cewa ya abata fi jannatil firdausi ma'wa. Ta ce ya mahaifina, aljannar firdausi ce makomarka.
Ya abata, ya babana, ila Jibrila nan a. Kaga babban dattijo ke Jibrilu. Duk wanda baya son Jibrilu faɗan wuta ne ba. Allah ka shaida na san Jibrilu. Kaga Fatima ta ce Jibrilu muke kai wa ta'aziyyar rasuwarka. Fatima ba Jibrilu yake mata ta'aziyya ba. Ila Jibrila nan a. Ita take sanar da Jibrilu, take kai mata ta'aziyya. Ai Jibrilu ya san annabi zai zo. Kai sai ma an nuna ma shirin da aka yi malam. Suna can suna munna zai taho barzan, muna nan muna kuka malam. Sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ce wa haza Anas bin Malik. To ga Anas ɗan Malik ya kulu yana cewa, Anas ya ce lamma kana al-yawm alladhi dakhala fihi Rasulullah, lamma yayin da ya zo, lamma kana yayin da ya kasance al-yawm alladhi dakhala fihi Rasulullah, ranar da annabi ya shiga al-Madina ta garin Madina, adaa minha kullu shay. Gaba ɗaya Madina sai ta yi mana fari, muna cikin walwala da jin daɗi da nishaɗi da munna, manzon Allah ya zo. Falamma kana al-yawm alladhi mata fihi, yayin da yinin da annabi ya mutu a cikinsa ya zo, azlama minha kullu shay, komai sai ya mana duhu, baki kawai muke gani. Wa ma nafadna an rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam al-aidi. Anas ice ban wanke hannayenmu ba daga binne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa inna lafi dafnihi, muna gurin binne shi, hatta an karna qulubana, har sai da muka yi wa zukatanmu inkari, wai annabin muka zo muke binnewa, wai ku a cikin hankalinmu muke annabin za mu binne? Shine sai da muka yi wa zukatanmu inkari. Shine ai bayan sun fito daga binne shi, Aisha ta an Fatima ta kalli Anas ta ce aqabat anfusukum an tahsu ala rasulillahi at-turaba. Zuciyarku ta muku daɗi, yanzu ku a ganin ku daidai kuka kun ji daɗi, kun je kun tura ƙasa akan annabi kun binne shi. Kowa ba a hankalinsa yake ba. Fatima ta yi musu wannan tambayar, ba amsa, kawai ishiru isar da kai ka. Malam ya ce wa haza Abubakar, kai gama Abubakar ya ƙulu li Umar, wataran kawai sai ya ce da Sayyidina Umar ba da wafatin Nabi sallallahu alaihi wasallam, bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce in talik, tashi, tashi Umar, tashi, in talik bina, tashi ka tafi da mu, ila Ummi Ayman, zuwa ga Ummu Ayman, zo mu je wajen Ummu Ayman, nazuruha, mu ziyarce ta, kama kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya zuruha, kamar yadda annabi ya kasance yana ziyartar ta. Da Allah ku kalla, Ummu Ayman annabi yana raye yana ziyartar ta, saboda haka Abubakar ya ce ku zo mu je a ziyarce ta. Dan Allah annabi yana yin bikin maulidi, amma aka rasa sanda sahabbai su suka zo suka ce annabi ne ku zo mi. Ko ku gane bikin bane eh to falamman tahaina ilaiha, yayin da muka je gurinta, suna zuwa ga Abubakar ga Umar ga sauran sahabbai 'yan rakiya. Lokacin Abubakar ne a khalifan manzon Allah. Ummu Ayman da ta gansu, ta ga Abubakar, ta ga Umar, ta leƙa, ba ta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine bakat, sai ta fashe da kuka. An tuna mata da masoyinta sallallahu alaihi wasallam, sai ta fashe da kuka. Faƙala laha, sai su biyun da Abubakar da Umar sai suka ce da ita, ma yubkiki Ummu Ayman, me ya baki kuka?
Ma inda Allah khairul li rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Abinda fa yake wajen Allah shi ya fi alkhairi ga manzon Allah fiye da wannan duniyar. Tanadin da Allah ya masa fa a can fa shi ya fi alkhairi fiye da wannan. Me na kuka? Munna za mu sa shi. Ashe ba su san fiƙihunta ba, ko in ce sun manta, ko kuma dai, saboda shi kansa Abubakar ɗin ai akwai sanda annabi wata magana kawai sai ya fashe da kuka. Sai sahabbai suka sai shi kuma wannan tsohon me yake damunsa? Kawai annabi ya bada labari ya ce wani bawa ne Allah ya bashi zaɓi ya zauna a duniya ko ya koma gurin ubangijinsa, sai bawan ya zaɓi ya koma gurin ubangijinsa. To me na kuka? Annabi ya bada labari bawa ya zaɓi koma gurin ubangijinsa, shikenan a taya shi munna. Me na kuka? Suka ce ayya, ashe ba mu gane ba, Abubakar ya fi mu fahimtar manzon Allah, ashe annabi ne wannan bawa. Sai Abubakar ya fashe da kuka. To yanzu ta faru, ita ma Ummu Aiman ta fashe da kuka. Suka ce me yasa ki kuka? Abin da yake gurin Allah shi ya fi alkhairi ga manzon Allah. Faqalat, to ku kalla, sai ta ce da su, ma abki Allah akuna a'lamu anna ma inda Allah khairul li rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Tace ni fa ba kuka nake ba dan ban san cewa abinda Allah yi wa manzon Allah tanadi shi ya fi alkhairi fiye da wannan duniya. Walakin sai dai abinda walakin abki, sai dai ni ina kuka ne saboda annal wahya, wahayi kadin qata'a minas sama, wahayi ya yanke daga sama, ba wani saƙo kuma yanzu da zai zo daga gurin Allah, saboda igiyar da ta haɗa sama da ƙasa ta tsinke. Waye ne tsakaninmu da Allah? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi fa kamar yana tsaye ne, misali nake yi, Allah na nan, mu kuma muna nan, shi yake karɓa ya miƙo mana. Shi isa duk abin da ba annabi ne ya ce a yi ba, ba ibada ba ne, saboda shi yake karɓo saƙon, shi kuma ya kawo. To kuma bai kawo ba, to a ina ka samu? Ko ba gane ba? Ta ce ina kuka ne saboda wahayi ya yanke daga sama. Malam fahayyajatu ma alal buka, kawai sai ta zunkuɗe su, ta ɗebe su, suka rankai tare da su suna kuka gaba ɗaya. Malam sai aka barke da kuka, an tuna manzon Allah. Shi isa na gaya ma daga cikin abin da zai nuna ma maulidi ba addini ba ne. A watan Rabi'ul Awwal aka haifi manzon Allah, a shi ya mutu. Idan Rabi'ul Awwal ya zo, wannan tuna shi za mu yi kuka, ko kuma haihuwarsa za mu tuna mi dariya? To kuma Allah ba zai taɓa haɗa ma abu biyu ya ce kai kuka kai dariya ba, ababen da ba sa haɗuwa. Shi isa kwata-kwata ba addini ba ne. Allah isa an gane. Mun kusa tsayawa. Malam ya ce wa haka zan taqalat hazihin nasma, wa hakaza, tufa kamar haka ne in taqalat ta ciru hazihin nasmatu, wannan ruhi, wannan rai, at-tayyibatu mai tsarki, ila bari'iha, zuwa ga makaginta. Ran wa ike? Ran manzon Allah. Ita tafi zuwa ga makaginta, ta tafi zuwa, ran ya tafi zuwa ga makaginsa. Waye makaginsa? Allah. Ashe alaƙar Allah da manzon Allah, Allah shi ya halitta, manzon Allah kuma halittarsa akai. Wa baqiya dinullahi fil ardi, yanzu abin da ya saura shine addinin Allah a duniya. Ana ganewa? To idan muka dawo sai mu shiga alfaslul awwal, khilafatu al-khalifatu ko kuma khilafatul khalifati Abi Bakr as-Siddiq. Khalifancin sayyidina Abubakar, wai ya jagoranci al'umma ne? Wai bayan sun binne annabi sun dawo, Fatima tana maganganun nan, wai sai aka yi yaya? Shine abin da za mu shiga cikin khalifancin wato ainihin sayyidina Abubakar. Wannan takardar da kuka amfa.
Ku daina, duk wanda zai rubuta abin ko ka rubuta a irin wannan takardar ba zan karanta ba. Idan karatu kuke yi a jami'a, ba za ku rubuta a lakcaran ku wannan ba. Ni kuka raina hankali, tunda ni ban iya ba da kari ba. Ko wai akwai wata baiwar Allah ba ta da lafiya, ta ce dan Allah tana buƙatar addu'ar ku. To Allah ya ba ta lafiya. Allah ya ba ta lafiya, Allah ya sa kafara ne. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yayi mata. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum.